Daga wata jiha ya zo ya kashe mai miliyan 5. Bara dawowar da ni waccan dawowa kafin in koma, na je wani gari daga cikin garuruwa wannan da ake ce ma Santan Gwamja ne ko wane ne. An kira malamai sun zo, an yi walima, an yi musu irin dafa dukan nan busassa wadda mutane ka ci suna buƙatar ruwan sha dole. Na aka zo a wahal da yan agaji su yi ta wahala. An ƙare, sai kuma sun ka je sun kai hayar wani gida, wani ya fanɗara irin gidajen ganin mutanen mu kai babu kowa ciki. To wani ya yi irin wannan gidan, sai an ka je an ka ɗauki gidan, an ka ce za a yi taro, an gayyato makiɗi wani da wani da wani. Don mafi yawan masu hannu da shuni nan sun ka kai uwayensu mata da sarakunansu an ka tara. Ran nan duk wanda ke son ya yi kallon uwar ran kai daɗe zai je ya ganta tana rawa. Wai shi an wayewa yanzu. A zo a yi ango ya tashi a kashi kuɗi a yi mai leƙe-leƙe, amarya ta tashi ta sake a yi leƙe-leƙe, sai ma a sa su rawa gaba ɗaya suna rawa ta iskanci nan gaban jama'a. Baban shi na nan, uwar shi na nan, babanta na nan, uwarta na nan, duk abokanan uban kowa kowa na shi na nan. Kuma shi an wayewa. Kuma kai dole ka zo ka dangwari uwa abokinka ka yi mata biki. In baka yi ba shi ko bai dangwara taka ranar da ta faru. An waye. Idan amarya da ango sun ka sha ruwa sai a ce to su ya fara kai gurbi, saura uwa amarya da uban ango za su hito, su ma su zo su yi rawa irin su social media su zo su ɗauka a aje tarihi, saboda da jikoki sun tashi su ga cewa su kakannin jikokin yan iska ne kawai shi ke. Wannan wayewa ce. Kuna ganin haka Shehu Dan Fodiyo ya karantar da ƙasa ga? Haka Malam Abubakar Gumi ya karantar da ƙasa ga? Kai wallahi wata ɗabi'a da mutanen mu kai yanzu, ƙananan malaman mu yan sun tashi da wayanda suka riga mu gidan gaskiya, wallahi in wani ya gani sai ciwon hawan jini ya kama shi. Rowa ta ɓanna ta ƙin Allah, amma ɓanna kuma ta ɓanna ta ƙin Allah. Walima ya mata abin da an ka ga dama, abin da ya shahi kiɗi fa. Na je wata walima da ni da Malam Abubakar Giro da Malam Mande marigayi da marigayi Malam Bello Bayawa da Malam Hassan Sanyinna, mu an ga gayyata wajen walima, ba sai na faɗi garin ba. An ka zo irin na ina sami naka na ɗan zo ziyara amma zan koma. Don haka ko da na koma ma har wa'azin ya wuce ni, an kira ni ban zo ba. Ko da na koma an ka ce in zo in shiga wurin da za mu ci abinci. Ko da na shiga raguna ne da sababbin yuƙaƙe da kasan yuƙaƙen tiyata fari kyal an wasa su. Ga naman kaji, ga na rago, ga wani iri, ga kamar rasa miza ka ci ranka ya ɓaci tunda cikin bai da yawa bai kwashe su. To amma ka san wani abu, malamai ne wa da wannan. To su ko talakawa fa babu ko akwai? Mu dai mun ka tsaya mu kan mun ka ci muna yaku bayan ɗan kulliya sai yaya. Malam Giro da ya shigo ya ce masha Allah, sai ya hita ya sha ruwa ya hita a gida. Mun ka zo an kai ta wa'azi, an kai ta wa'azi, an yi nisa da wa'azi. Wallahi sai ga wasu dakwalen 'yan mata sun hi su 40 sun ka biyo, an taru manyan 'yan boko da 'yan siyasa, an taru an zauna sosai. Ka san wani abu? Ana tsaye haka, ana zazzaune haka, ga an sa wuta, komi haske kamo da kasan da rana. Sai ko sun ka biyo ƙaurinsu waje, kansu sake, sun ka biyo nan ana kallon su, sun ka wuce sun ka shiga nan gida. Wata san dai turo su an kai. To abin da abban tausayi, shi mai walima gaskiya bai ma so a kira Malam Abubakar Giro wurin walima ba.
Shi son yayi dai su yi duk wasannin su su kare. Ana fahimta? To sai ya zan yayan shi, shi ko Ahlus sunna ne, ya ce a'a, ka fai sunna, ka kira walima. In an kira walima kuma ka kira ka ce kana son a yi ma jama'a wa'azi, saboda ko laihuka a rage, an yi laihuka da yawa. Ashe shi wa bai tsara ba, shi zai kira makaɗi ne daga cikin makaɗanmu matasa, amma ya rasu, yana ta tashe sosai. An ka ce za a kira shi, yayan ya hana, ya ce a dai gayyato malamai su yi wa'azi. To da an ka ƙare wa'azi ya kawo ga Malam Abubakar Giro, sai ya tashi ya ce sunan wa'azin ga namu "Duniya Budurwar Wawa". Ai faniran nan na fara jin ɓannace-ɓannacen da ka faruwa. Kai radda Malam Abubakar Giro na fara haɗuwa da shi, ran nan Malam Abubakar Giro ya kwashe ni mun ka je Birnin Kebbi, mun ka je dai ba yawa, mun ka ɗaura auren Malam Abubakar Sabo, limamin ba yawa. Mun ka je Jabaka, ina cikin wanda sun kai addu'a wajen ɗaurin auren Jabaka. In ka babba yawa ka bi hanya ka ta fare zuwa can, akwai gari da ake ce ma Jabaka. To nan mun ka je an ka ɗaura aure, mun dawo mun ci abinci, sai ya ce to akwai ɗaurin aure ko na wani jami'i na 'yan sanda wanda mutumin shi ne. An shirya walimomin da za a yi, matar ta ce ta rantse da Allah sai an kira Malam Abubakar Giro, ita ba a kira mata wani mawaki, shi ma Sabulu ake ce mishi. Lokacin yana da ran shi, bai rasu ba. Ita Ahlus sunna ce, tana da ƙoƙari. Mun ka tashi mun ka je garin nan wajen ɗaurin aure. Gida ne ƙatotu, har yanzu ban iya gane gidan. Kuma ina shiga garin ko yanzu dawowa ta na shiga ya kai sau 5. Motoci ka shiga su yi ta kwana ciki, mota ɗari ɗari nawa su shiga, ba wata wahala duk gidan. Mun ka je mun ka zauna ga wani kwararo haka. Wannan kwararon da mun ka zauna, ga kujeru wannan ɓangare, ga kujeru wannan ɓangare, ga layi. Ita amarya faɗa har da kirki, Ahlus sunna fa. Abin sai ya baka mamaki. Ni nan ne farkon hitata da Malam Abubakar Giro mu je wani gari, wani ƙauye ko wani gari ɗaurin aure haka. A'a, subhanallah. Muna nan sai ga wata mata ta hito ga wani kwararo, ta sa riga nan nonon ta hito waje nan. Ana a'a, amarke ta ango, amarke, amarke, kaza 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 kaza. Yaya, me ya faru? Abin takaici, ana mata kirari. Ga wasu sun riko wani baho, su ko wayannan na gehe da gehe sai su yi tasa kuɗi suna ba da nasu. Ashe tsari ne, haka suke yi. To muna zaune sai ana cewa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai malam ya ce ita ce wata gayyato, ita mai ta ce an mai kirkin. Ana nan sai wasu sun ka fara halkanta, an ka ce a wancan wa Malam Abubakar Giro ne. Ina an ka ce ga ya can. Wallahi ka hanka ce kwabo mutane sun shafa, kowa sai ya sha iska yana sai ya buga riga sai ya ƙetare. To kaga sha'anin duniya kenan. Duniya ban tsoro gare ta. Yanzu ita adda kirki fa, ita ce ta ce a kira, sai an kira mai wa'azi. To an kira mai wa'azi, to kuma ga yadda mun ka ganta ita kanta ta yi ƙoƙari. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa mu da ita don mu gyara. Abinda dai nake son mu gane, ita duniyar nan da kake gani, in kana son ta sai ta rage ma girma, ta rage ma mutunci. Idan kuma ka barta sai Allah ya soka. Kuma ka bar abin da ga hannun mutane, a bar ganin ka garaken masu kuɗi da 'yan siyasa da wayan da ka alfarma, ka ce sai sun yi ma alfarma. Ka yi hattara, ka yi haƙuri da talaucinka, ka yi haƙuri da talakawan nan da a tare da kai, ka ji daɗinsu su ji daɗinka, ya yi ma alkhairi. Amma wallahi ƙuda wajen kwaɗayi ake mutuwa. Akwai baitoci da dama na waƙe-waƙe, ba sai mun kawo su ba, amma tunda muna kan hanya mai sauri mu ci gaba ga aikin. الحديث 32، حديثنا 32، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. Ba cuta ba cutarwa, ba.